أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin likafani. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 301, babul kafi, babi da yake magana akan harfin kafi, yake cewa ganin likafani a cikin mafarki yana yin nuni a bisa suturce al'aura. Wasu suka ce a'a, ɓoyewar wasu ayyuka ne na alkhairi ko kuma aure ne ga wanda baya da aure, sai ya zama kaya ne na angunci da ake sa a farare. Wasu suka ce ya danganta da yanayin munasaba abin da ya faru, shekaru, ɗabi'a, al'ada, addini. Wasu suka ce a wa duk wanda ya ga yana da likafani to miwa ƙila watan zai karkata zuwa wani abu wanda baya da kyau kamar zina, Allah sauƙi. Duk wanda ya ga yana sanye da kaya irin na likafani to lallai mai yiwuwa zai zamanto mai yiwuwa ƙila mutuwar ce za ta zo, ko mutuwar wani wanda yake da kama da shi, ko ɗabi'a ko al'ada irin tashi, ko kuma addini ne za a ɓata. Jama'a, mafarkin likafani gaskiya wani lokacin yana nuna cewa tuba ne daga al'amura wanda ba su da kyau. Kai, tuba ne dai kawai za a iya fassara shi in mutum mutumin kirki ne. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai